Tozali TV, idon ku a ko'ina.
Masu kallo da sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Shari'a da Rayuwa. Shirin da ke kawo muku muhimman tambayoyi tare da amsa su tare da malamin da muke gabatar da wannan shiri a tare, wato Dr. Abdulsamad Filin Bugu. Kuma shirin yana kawo muku tare da yin fashin baƙi kan wasu al'amura da suka shafi zamantakewar yau da kullum tsakanin wato al'ummomi daban-daban da yaruka daban-daban da kuma ƙabilu daban-daban. Inda a makon da ya gabata, idan za a iya tunawa, muka duba batutuwa da suka shafi zamantakewa tsakaninmu da 'yan uwa Kiristoci. To a wannan makon za mu duba batutuwan da suka shafi neman halak a addinin Musulunci da ƙa'idoji da kuma wasu daga cikin wato abubuwan da suke wajaba a kan mutum ya nemi halak ta hanyar da ya dace, har ma da bambancin neman halak a Musulunci da kuma haram a rayuwar yau da kullum da muke gudanarwa. To a daidai wannan lokaci muna tare da malam, ko kuma in ce Dr. Abdulsamad Filin Bugu, wanda shine malamin da yake amsa waɗannan tambayoyi a cikin wannan shiri na Shari'a da Rayuwa. Kuma idan dai za a iya tunawa, a makon da ya gabata kun ga yadda shirin ya kasance, kuma a wannan satin kuma a wannan makon za mu ɗora a kan abubuwan da suke buƙatar ƙarin bayani da kuma fashin baƙi kan irin tambayoyin da kuke aikowa domin amsa muku. Haka zalika a shirinmu na gaba, idan Allah ya amince, za mu kawo muku a wato shafukan da za ku iya turo tambayoyin da kuke buƙatar a amsa muku a cikin wannan shiri. Amma kafin mu shiga cikin shirin ka'in da na'in, masu kallo da sauraron mu, bari mu je hutun takaitaccen lokaci, idan muka dawo shirin zai ɗora.
Ina al'ummar Najeriya daga arewa zuwa kudancin Najeriya har ma da Afirka gaba ɗaya. Gidan talabijin na Tozali da ke kawo muku shirin Kallabi, shirin da muke duba batutuwan da suka shafi al'umma kai tsaye.
Daga ya gama yawo hotel, ya gama yawo da haka, sai ki ga ya ga shi to me yasa zai aure ta? Duk abin da dama yake kwaɗayi a cikin aure, in ya aure ta zai samu, ya riga ya gama samun shi.
Mu bi ƙa'idojin rayuwa da waɗanda addinanmu suka gindaya mana na girmama juna. Kin fahimta? In muka yi haka a zamantakewanmu, a hulɗanmu a waje, wajen gidajenmu, to sai ki ga an samu zaman lafiya da kwanciyar hankali.
Wanda muke kawo muku shi a duk ranar Juma'a da misalin ƙarfe 8 na dare, inda muke sake maimaita muku shirin kamar yadda kuka buƙata a duk ranar Litinin da misalin ƙarfe 2 na rana.
Tozali TV, idon ku a ko'ina.
To masu kallo da sauraron mu, barkamu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Kai tsaye za mu tsunduma cikin shirin, kuma dai sunana Saifuddin Lawan Maɗaci da nake jagorantar gabatar da shirin a kowane mako kuma a daidai wannan lokaci. Haka zalika, kamar yadda na ambata tun da farko, muna tare da Malam Dr. Abdulsamad Filin Bugu, wanda shine muke gabatar da shirin tare, wanda yake amsa mana waɗannan muhimman tambayoyi. A Malam, barkamu da kasancewa da kai a daidai wannan lokaci.
Assalamu alaikum masu sauraron mu, barkanmu da warhaka kuma barka da kasancewa tare da ku.
Na'am. To Malam, a wancan makon mun duba batutuwan da ya shafi zamantakewa tsakaninmu da 'yan uwanmu Kiristoci da ma halaccin yadda muke mu'amala da su da halaccin ziyartar juna a wurin mabambanta, misali kamar tarurruka ko bukunkuna da ake gudanarwa tsakanin musulmai da kuma 'yan uwanmu a Kiristoci. To a wannan makon, Malam, za mu duba wato neman halak a addinin Musulunci, wanda da farko Malam ya kamata mu duba mu gane ko kuma mu san shin menene neman halak a addinin Musulunci?
To a'udhu billahi sami'il alim min ash-shaytanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. To jama'a, Kamar yadda Malam Saifuddin ya tambaya shine, wato meye ainihin halal a Musulunci? Wato neman halal shine wato neman arziki ko hanyar rayuwa ta yadda shari'a ta aminta da shi, wato a bisa tanadin shari'ar Musulunci. Wato shi ayar Kur'ani yana cewa, ya ayyuhan nasu kulu mimma fil ard halalan tayyiba. Ya ku mutane, ku ci abin da yake a bayan ƙasa wanda yake halali mai kyau. To shine wannan dubi da wannan ayar, mutane Allah yana son su nemi wato hanyoyinsu na rayuwa ta hanyar halali mai kyau, shine mai zai inganta rayuwarsu. Kada ya zamanto dukiyar da kake nema ko hanyarka ta rayuwa ta cutar da wasu ne. Saboda hadisi yana cewa inna Allaha tayyibun la yaqbalu illa tayyiba. Allah tsarkakakke ne, baya karɓa sai abin da yake da tsarki ko wanda yake tsarkakakke. Shi sa dole mu lura da ainihin abubuwan da muke gudanarwa na yau da kullum, sabida ba Allah yake shafa ba. Rayuwarmu ce take gurɓacewa idan ba mu tsaye da aminci da adalci ba a tsakankaninmu. To shi kuma a ƙa'idar shari'a, ita ma'amala dukkaninta halattacciya ce, sai wadda shari'a ta haramta. To ka gani, to shi sa komai za mu yi, wato Allah idan ba haramta muku abu aka yi ba, to ya halalta a gare ku. Sai dai aya kuma tana cewa balil insana ala nafsihi basira walau alqa ma'azira. Mutum kuma hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya cewa innal halal bayyinun wa innal haram bayyin. Kowannensu kowa ya san me halal, kowa ya san me Duk a bayyane suke.
Duk a bayyane suke.
Saboda da mutum da Allah ya halicci mutum, faj'alnahu sami'an basira. Allah ya mutum mai ji ne mai gani. Allah ya bashi basirar tantance inna hadainahu sabila imma shakiran wa imma kafura. Yasa mutum ya san daidai. To shine wannan amsa insha Allah.
To malam, to tambayar mu ta gaba take cewa shin me ya bambanta neman halal da neman haram a rayuwar yau da kullum da muke gudanarwa?
To shi alhalal ma azina bai shar wal haram ma naha an. Abinda shari'a ta aminta ta yarda da shi shine haram a halal. Abinda shari'a ko ta hana shine ainihin wato haram. Ayar Qur'ani na cewa wala ta'kulu amwalakum bainakum bil batil. Kada ku yi ma'amala ta dukiya a tsakankaninku ta hanya ɓatacciya. Wato kada wala tazlimu anfusakum, kada ku rinƙa cutar da kawunanku. Sabida wa ma anzala alaikum min alkitabi wal hikma ya'izukum bih. Abinda Allah yake saukar mana na littafi da hukunce-hukunce na hikima, sabida ya mana gargaɗi ne mai rayuwarmu a cikin adalci da yalwa da wadata da jin daɗi. Ba mu cuci juna ba. To kaga ainihin wato azanci da hikimar shari'a.
Na'am. To a malam, tambayar mu ta uku take cewa shin neman arziki ibada ne ko kuma abin duniya ne?
To akwai ƙa'ida ta fiƙo da ke cewa ma la yatimmu wajib illa bihi fa huwa wajib. Abinda ba za a iya yin wajibi ba sai da shi, shi ma ya wajabta. Idan mun lura kuma a ayar Alƙur'ani, Allah yana cewa Walaqad makkannakum fil ard waja'alna lakum fiha ma'aish. Ya ce mun tabbatar da ku a bayan ƙasa, a doron ƙasa, kuma muka sanya muku hanya ta rayuwa. To kaga yanzu rayuwa ba ta yiwuwa sai da ci, sai da sha. Ci da sha kuma ai sai an je an nema. To Allah yana cewa kuma a cikin Suratul Baqara, wasahhara lakum ma fis samawati wal ard. Allah ya yassare mana abinda yake sammai da ƙasa. Duk saboda mutum aka yi su.
Aka halicce.
To shi sa kuma shi neman halal, wato akwai abinda malamai ke cewa wai al'ibada ismun jami'un lima yuhibbuhu Allah wa yarda min al-a'mal wal aqwal. Wato ibada suna ne wanda ya ƙunshi duk abin da Allah ya yarda da shi na me, na ayyukanmu da maganganunmu. To ka koga neman abincin da za ka ci ko rufin asiri da za ka yi wa kanka da iyalinka, kaga babban ibada ne. Kuma shari'a tana horo da mutum ya zanto mai dogaro da kansa. To kaga kusan suna tafiya ne kunnen doki. Ba za a ce wato neman, wato akwai hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ko da yake ana abin nan ɗan ingancinsa, amma zai mana amfani wajen fayyacewa. Annabi ke cewa addini ya kasu kashi 10. Kashinsa 9 ya dogara ne da neman abinci na bawa. Wato neman hanyar rayuwa ba ƙaramin abu ba ne, saboda rayuwa ba ta yiwuwa yau da kullum sai da kuɗin shiga, sai da aiki, sai da sana'a. To kaga abin da ko ba zai yiwu, wani abu ba zai yiwu ba sai da shi, kaga ya zama wajibi.
To, a tambayar mu ta huɗu, malam, take cewa menene musulunci yake koyarwa game da himmantuwa a rayuwar mu ko a rayuwar mutum?
Wato wai hifzul karama min maqasid shari'a. Wato kare mutunci da darajar mutum yana daga cikin manufofin shari'a.
Na'am. Kamar yaya?
Yawwa, to yau ka haɗa mabaraci da magidanci ba ɗaya suke ba. Ba ka haɗa nema da rashinsa. To shi na hadisin Annabi yake cewa ya fi da yau ko da ko kai da ka dogara da wani. Saboda me? Ka kare mutuncinka da darajarka. Yadil ulya khairun min yadil sufla. Hannun bayarwa ya fi hannun karɓa.
Na'am. To a malam, a wannan gaba akwai wasu abubuwa da ya kamata a ƙara fayyacewa dangane da kare mutunci wajen neman a halal ko kuma wajen neman abinci misali. A misali za ka ga mutum yana aiki a ƙarƙashin wani, misali yana ko a gwamnati ko a abin nan, sai maybe yana da ubangida ko ogansa a wannan wajen aikin, sai ka ga kuma saboda ƙarƙashin shi da wannan mutumin yake, sai ka ga yana yi mai irin wasu ɗabi'u da ba su dace ba, wanda wasu sukan iya haƙuri, waɗansu kuma za ka ji sun ce ai saboda in kare mutuncina ba zan ci gaba da aikin nan ba, don ka ɗauke ni aiki sai kana walaƙanta ni. Akwai buƙatar a ɗan yi wa mutane ko al'umma ƙarin haske dangane da wannan abubuwa. Kaga suna kamanceceniya da juna.
To za a yi shika kenan. To wato akwai ko ayar da ta yi wannan bayani. Wa in farraka yughni Allahu min fadli. Yughnihim Allahu min fadli. Idan kuma rabuwa ta kama, To Allah zai yalwata wa kowanne daga falalarsa.
Na'am.
Shi sa mutum ya dogara ga Allah.
Na'am, shi ne abin da aka fi so.
Mutum ya dogara ga Allah. Yau walaqad karramna bani Adam, haka Allah ya ce mutum Allah ya daraja mutum. Wannan ba yana nufin cewa kai kuma ka zanto mai girman kai ga wanda yake kake ƙarƙashinsa. Sabida shi haƙuri baya ɓaci. Amma shi wulaƙanci, musamman mutumin da bai san girman kansa, yake yawan wulaƙanta mutane, to ka dogara ga Allah, ka nemi wani gurin daban. Idan kullum kana ƙarƙashin tijara da cin mutunci, to kaga me yasa kake nema? Sai da ka kare darajar ka ne da mutunci. Ya zamanto kuma kullum mutuncinka yana zuba, to kaga bai da fa'ida. Sai ka dogara ga Allah, ka nemi wani gurin. Abin da ake gudu shine mutum ya zauna baya sana'a komai, zauna gari banza. Abin da ake gudu ke. Amma ko yaya za ka yi, ya zamanto ka fita ka nema. Sabida yau da gobe sai Allah. Yau ko iyayenka ne, yau wataran ai akwai sanda za su yaye ka. Ko za a kai wataran da babu su. To ka ko ga Dole ka tashi tsaye.
Dole ka tashi tsaye. To a malam, mu je mu duba tambaya ta biyar wadda take bayyana cewa ta yaya Musulunci ya ƙarfafa neman halal?
Wato yadda Musulunci yake ƙarfafa neman halal, kamar dai bayanin da muka yi, shine mutum ya kare mutuncinsa da darajarsa. Ka rinƙa bibiyan mutane yau kana roƙonsu, kana abin nan. To ta yaya za ka kare mutuncinka? Yau ya zamanto za ka iya shiga gidanka da cefanenka. To ka ko ga idan ba nema kai ba, waye zai baka yau da kullum? Kowa zai baka yau zai gaji da kai. To shine babban kare mutunci ne yau ka fita, ya zamanto kai ma ka fita neman naka, ka dogara ga Allah. Sabida kowa ai daga Allah ne. Kowa kuma ya samu daga Allah ne. Shi yasa kai ma ka fita ka dogara ga Allah, sabida duniya da yawa take. Kuma kakka raina sana'a.
Duk yadda take.
Duk yadda take. Da abin da zai kawo maka abin da za ka kai bakin salati, kakka raina shi. Kada ka rinƙa duban halin da wasu suke ciki na wadata, kai ka raina. Kowa da inda Allah ya ajiye shi. Kai kuma in ka tsaya, wataran Allah zai ɗaukaka ka. To amma dole sai ka nema. Fa iza azamta fatawakkal ala Allah. Amma sai da azama. Sai ka yi niyya, sai ka ɗauri aniya na nema. To sai kuma ka
haɗa da wasu addu'o'i da neman
Shi ne Malam Isyaku Rabi'u yake cewa, Allah ya ji kansa, yake cewa idan kai iza waƙa, sai kai kuma iza ƙafa.
Wato idan ka haɗa da nema, sai ka haɗa da addu'o'i.
In kai addu'a, to sai ka fita nema.
haɗa da Nema, sai Allah ya dafa ma a samu yadda ake so.
To haka. Saboda rayuwa tana da sunnoninta. Dole sai ka bi. To shi sa ni ina sha'awan tsuntsu.
Na'am.
Dubi dai yadda tsuntsu yake jajircewa, ya gina gidansa, ya je ya nemo abinci, waye. To kaga inna fi zalika la'ibra.
Liman yakhsha.
Kaga wannan abin izina ne ga mutum. Amma yau mutum sai ya tashi yana tare inuwa. To ka ko ga wannan hanya ce ta ƙasƙanci gaskiya.
To a tambayar mu ta shida, malam, take bayyana cewa wane irin dangantaka ce tsakanin ibada kamar sallah da neman halak a Musulunci?
To shine dai bayanin, wato yau sallah tana yiwuwa da yunwa? Ba za ta yiwu ba.
Na'am.
To kaga in dai ko za ka ƙoshi, to dole sai ka je ka nemo abin da za ka ci. Na tuna da Alhaji Sani Marshal a Kano, wani babban mutum ne da yake cewa wai an ce wa ciki a baka a huta. Ciki ce a'a, a bani a tafi neman wani.
Saboda kar wancan ya ƙare kuma babu wani a samu.
Ko ba gaskiya ba, saboda an jima ma ai za ka sake neman abincin.
Ƙwarai da gaske.
To ka ko ga dole ka je ka nemo na anjima. Sai da me, da ruwan ciki kan ja Na rijiya.
na rijiya.
To shi sa in kana son ka kare mutuncinka da darajarka da addininka da zuri'anka, to dole ka fita ka tsaya tsayin daka wajen neman arziki. Fai shine ayar Alkur'ani take cewa wa iza qudiyatis salah fantashiru fil ard wabtaghu min fadlillah. Idan kuka idar da sallah, sai ku bazu kuma a wajen neman arzikin Allah.
Na'am. To amma malam, a nan fa akwai buƙatar gaskiya a fayyace wa mutane, a kar mutum ya ɗauka cewa neman halak shine gaba da sallah. Ka san akwai kowa yadda yake fahimtar al'amura. Ba wai malam yana nufin cewa neman halak shine gaba da sallah ba. A'a, yana nufin cewa duk lokacin da ake jin yunwa, to fa sallah ba za ta yiwu ba. Ita kuma sallah ba ta yiwuwa sai da natsuwa. Duk lokacin da aka ce ka je sallah kana taraddadi a zuciyarka na abin da za ka ci, to ba za ka samu natsuwar da za ka yi sallah yadda ya kamata ba. To ita kuma sallah, ka sani, ba za ta taɓa zama ta karɓu cikakkiyar sallah ba, dole sai ka nutsu, sai ka miƙa al'amuranka ga baki ɗaya wajen Allah yayin da kake yin sallah. Ba wai kana yin sallah kana tunanin
Babu nutsuwa sai an ƙoshi.
Na'am.
To in ka lura akwai wannan ayar da Allah, fa iza faragta fansab wa ila rabbika farghab. To yake ayar nan tana cewa idan ka gabatar da hidimominka, sai kuma ka tsayi wajen ibada.
Na'am. To a malam, har yanzu dai akwai buƙatar fayyacewa ɗin, a fayyacewa mutane cewa sallah ita ce gaba da komai, don ita aka zo duniya, duk abubuwan da muke yi da neman
Ai shine bayanin da aka yi shine fa idza qudiyatis salah, idan kun idar da sallah, fabtagu fil ard, sai ku je kuma neman abin rayuwa. In ka lura, ai shi Alkur'ani an saukar da shi ne a cikin al'umma 'yan kasuwa. Shi ne ake kiransu, ai ina da wannan suratul Juma'a ne cewa idan an kira sallah to ku zo sallah, amma idan kuma aka idar da sallah sai a koma neman abin rayuwa, sabida ɗaya baya yiwuwa sai da ɗaya.
Gaskiya ne. Na'am. To a malam, mu je a tambayar mu ta bakwai, take cewa me yasa musulunci ya dage cewa shi arziki idan ana neman sa dole sai ya tabbata ta hanyar halak ne?
Eh, sabida wato kada ya zamanto al'umma sun ginu akan cuta da cutarwa. Ka lura ko? Shi ko abin nan, hadisi yana cewa la darara wa la dirar. Babu cuta, babu cutarwa. To shi in ko haka ne, to lallai labudda ya zamanto shi nema na arziki ko na rayuwa ya zamanto an yi shi a bisa fuskar shari'a, shi ne mai ta hanyar halal. To in ko ba haka za a yi ba, to ka ko ga wannan ya ha'inci wannan, wannan ya yaudari wannan, yadda rayuwa kusan ta zama yanzu. Shi sa hankalin kowa ba a kwance yake ba. To kaga shi mutum, annabi yana cewa khairun nas man yanfa'un nas. Wato fiyayyen mutane shine mai amfanar da mutane. To duk kuma wanda ka ga Allah ya halicce ka a cikin wata al'umma, wannan al'umma tana da haƙƙi a kanka. Shine mai wa mimma razaqnahum yunfiqun. Wato duk abin da muka azarta su, su ne muminai, suna ciyarwa. Idan ilimi ne Allah ya baka, to za ka ciyar da al'ummarka. Idan dukiya ne ma me, to me don me ka ci da al'ummarka, ka amfani al'ummarka. To ya kuma zai zamanto ba a samu wannan ba sai saɓaninsa, ka zamanto kana cutar da al'ummarka. To kaga wannan ba zai daidaita da shari'a.
To malam, bari mu je ga tambaya ta takwas wadda take bayyana cewa wane abubuwa ne ko kuma wane hanyoyi ne suke iya zama haramun yayin da ake neman abinci ko kuma ake neman wato arziki ko abin duniya?
Ma buniya alal haram fa huwa batil. Duk abin da aka gina shi akan haram, to ba shi da albarka ko ɓatacce ne. To shi kuma ayar Alkur'ani na cewa balil insani ala nafsihi basira walau alqa ma'azira. Kowa ya san me haramun. Innal harama bayyinun wa innal halala bayyin. To abubuwa ne wanda suke na yau da kullum, kowa kyauta ya sani, kowa kuma ya aka san haka Ya sani.
ya sani.
Yawwa, to amma labudda abubuwa kamar su irin su cin hanci, su yaudara, su riba. Wa halallahu al-bai'a wa harrama riba. Allah ya halatta kasuwanci, ya haramta riba. Sai dalili shine wato dukiya ce ake ginawa bisa cutar mutane, ƙwatar dukiyar wasu ko ƙuntata wasu. To ka ko ga shi ko addini abin da ya zo da shi la darara wala dirar, babu cuta, babu cutar, Yawwa.
babu cutarwa, adalci tsantsa.
Allah kuma yana cewa yamhaqullahu riba wa yurbi sadaqat. Allah yana shafe albarkar riba kuma ya haɓaka kasuwanci, ko a'a ya haɓaka sadaka. To ka ko ga wannan abu ko an tara shi babu albarka a cikinsa. Shi sa ku shi ko musulunci yana son 'ya'yansa su zamanto masu albarka.
Gaskiya. Na'am. To a masu kallo da sauraron mu, ƙarin haske kan riba. Abin da ake nufi da riba shine mutum ya zo ka bashi bashi, idan ka bashi bashi, maimakon ya dawo ma da abin da ka ba da bashi kwatankwacinsa, sai ka ce sai ya ƙara ma wani adadi a sama, wanda dama can yayin karɓar bashin wannan abin ba halattacce ne ba, ko kuma in ma a ce kun yi yarjejeniya abin ya wuce kima. Misali, kai ne ka zo karɓar ₦1,000 bashi, sai mutum ya baka 1,000, ya ce idan ka tashi bashi sai ka bashi 1,300 ko kuma 1,250. To wannan 1,250 ko 250 ko 300 nan na sama so ake kira da riba. Malam, idan na canka daidai haka ne ko?
Haka ne.
Na'am.
Shine kuma da Hausa ake cewa ruwa.
Na'am, kuɗin ruwa kenan da Hausa.
Eh, wato shine wato a rabanya shine Allah ke la ta'kulur riba adhafan mudha'af. Wato ninkin ba ninkin.
Abin da ya wuce kima.
Ya wuce kima. Shi kuma wanda ya zo neman bashi, ai kai ka san ba ta daɗi ya zo ba. Kuma ka ƙara ƙuntata masa.
Maimakon ka share mai hawaye, sai kuma ka ƙara fama mai ciwon da yake ji.
To shi ne, to shi sa Allah ya haramta shi. Ya ce to ai kasuwanci. Shi ma shi kansa kasuwancin shi ma ba na cutarwa, babu ha'inci a ciki. Shi ne annabi yake cewa man gashana laysa minna. Duk wanda ya ha'ince mu, ya cuce mu, baya tare da mu. Ha'inci. Shine wailul lil mutaffifin.
Allazina idza iktalu
ala nasi yastawfun. Idan su suka je gun mutane siya, su suna son a cika musu awo. Amma idan za su yi wa mutane sai su tauye musu.
suna tauye musu,
To kaga wato an daɗe ana ruwa ƙasa na shanyewa. Kaga wannan abubuwan ba zamanin mu aka yi su ba. To amma halaye na mutane baya canzawa. Zamani ne yake canzawa.
Ƙwarai da gaske.
Shi sa abubuwan tarihin da Allah yake kawo mana a cikin Qur'ani ba wai dan a'a, don su zamanto wato ibratan li'ulil absar li'ulil albab.
Zamanto izina ga mutane masu mazuwa hankula.
Na'am. To a malam, mu ji ga tambayar mu ta tara wadda take bayyana cewa ta yaya wato ita haram take shafar rayuwar mutum da kuma ibadarsa.
Wato akwai hadisin Annabi da yake cewa wani bawan Allah matafiyi ya ɗaga hannu yana roƙon Allah. Shine aka ce mutumin nan da cinsa da shansa da tufafinsa da guzurinsa duk haramun. To ta yaya za a karɓi addu'arsa?
Ibadarsa.
To kaga wato a dukiya abin da ake nema albarka. Kana ganin mutum nawa zai tara dukiya ya ga yana ba da baya, ko kan ma a ce ya bar duniya Allah ya raba shi da wannan dukiyar gaba ɗaya, ko abu wani abin da ya shafi iyalinsa, dukiyar Allah ya ƙasƙantar da ita, ko kuma abu ya faɗa wa iyalinka, ko abu dai daban-daban. To shi sa wato a rayuwar nan shine a Suratul Baqara Allah ke allazina yu'minuna bil ghaib.
Wa yuqimuna as-salata.
To gaibin nan da ake magana fa, abinda ba ma gani fa a rayuwa ya fi wanda fa muke gani. Akwai abubuwa da yawa yau da kake amfana da su, wataƙila albarka ne na iyaye. To kai ma shine Ibn Abbas yake cewa kowa abin tarihi ne a rayuwa. To kai ƙoƙari
ka ajiye kyakkyawan tarihi
tarihi wanda za a yi ma, saboda dole sai an yi zancen ka a bayan ka.
Na'am. To a malam, a daidai wannan gaɓa akwai buƙatar shi ma a faɗaɗa, saboda sau da yawa akwai misalai da mukan iya hanga kuma a iya bayarwa saboda ya zama izina ga mu kanmu da sauran al'ummomin da suke kallon wannan shiri na ita wannan haram. Kana ganin cewa ka tara dukiyarka ba ta halattacciyar hanya ba, kake ganin cewa kai ai ka sha, ba wani abin da zai faru. Sau da yawa irin waɗannan mutanen kuma Allah yakan jarabe su da 'ya'ya kangararru wanda sun tara kuɗi, sun tara duk wani abu da ake buƙatar mutum ya gani ya yi sha'awa. Amma sai Allah ya ba su 'ya'ya kangararru wanda su ne shaye-shaye, su ne neman mata, su ne wato faɗan daba, ko kuma su je su taɓa kayan wannan duk da cewa mahaifinsu ya fi ƙarfin wannan, amma sai ka ga suna irin wannan ɗauke-ɗauken. Za a iya danganta irin wannan haram ɗin da samun irin waɗannan 'ya'ya ko kuma makamantan irin wasu abubuwa da suke zagaye da mu?
Wato kada mu tsunduma kuma hurumin da yake na Allah ne.
Na'am.
So, Annabi Yusuf yana cewa ma ubarri'u nafsi inna nafsa la'ammaratun bisu. Ba zan iya tsamar da kaina ba. Saboda ita zuciya tana horo ne da aiki wanda yake ba na daidai ba. To wato ahasiban nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun. Allazi khalaqa al-mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Wato a wasu abubuwa za ka samu wato jarrabawa ce ta Ubangiji kuma wanda yake zai iya faɗawa akan kowa. Yawwa. Shi sa wannan abu za ka samu wannan abu yakan faɗa akan mutumin kirki kuma ya faɗa
akan mutumin banza.
Wannan abubuwa ne na Ubangiji.
Na'am.
Ya jarrabi wanda ya so.
Na'am. A daidai lokacin da ya so. Ni
wanda shine wannan ayar take cewa wa tubu ila Allah ayyuhal mu'minuna la'allakum tuflihun. Sabida kowa mai laifi ne, ba wanda zai tsamar da
kansa. Ƙwarai kuwa. Ni ma dalilin da ya sa na kawo wannan malam, akwai wani wanda na sani ɗan kasuwa, wanda irin haka yana irin in an kaya ya jibge, ya tsawwala farashi, ya yi kaza, mutane su yi ta kuka da shi, waɗansu ma suna kuka da hawayensu saboda irin abubuwan da ke cikin harkokin kasuwancin, kuma ya zama wajibi sai sun je sun siya. To kuma a daidai wannan gaɓa sai Allah ya jarabce shi da irin wannan yaro da aka samu. To da ya je wajen malamai suke tambaye shi, menene kake yi wanda Allah baya so? Sai ce shi dai bai sani ba, amma shi abin da ya sani shi ɗan kasuwa ne babba, amma yana sa farashi fiye da na kowa, ko ya ɓoye kayansa sai na abokan kasuwancinsa sun ƙare, shi sai ya fito ya linka farashi. Mutane za su siya dole, amma za su tafi ransa a ɓace cikin ƙunci yadda ba wai don suna so suka zo suka siya kayan nan ba, ala dole. To kuma da aka ba shi shawara ya je ya gyara wannan abubuwan da yake saukar da shi yadda al'umma za su yi farin ciki, in Allah da zai ga abubuwan da za su biyo baya. To da ya je ya yi wannan abun, sai kuma ɗansa ya gyaru, ya zama sallar asuba ba ta wuce shi. Shine dalilin da ya sa na kawo wannan misali, malam.
Haka ne, yana da kyau saboda ai rayuwa ita kanta ai makaranta ce. Ko ba gaskiya ba, shine wato ba wanda ya wuci Allah ya yi izina da shi. To kaga shi Allah ya izina da shi saboda ga wasu su gani. Yanzu mutanen da Allah ya jarabe su a rayuwa da ake ba mu tarihinsu, kaga ai ba fin su kai ba. Amma zaɓi ne na Allah. Sai ka gode wa Allah.
To, Malam, mu je tambaya ta 10 take bayyana cewa menene koyarwar Annabi game da darajar aiki?
Wato Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa, baya ga wannan hadisin da yake cewa da gwara a ce mutum ya yi dako da ya zauna haka. To al-istighna anin nas matlubun shar'an, wato gujewa dogaro da mutane abu ne wanda shari'a ke ƙarfafawa. Shi ne ayar Qur'ani ke cewa wa laysa lil insani illa ma sa'a wa anna sa'yahu sawfa yura. Wato mutum baya da wani abu sai abin da hannayensa suka sama masa ko kuzarinsa ya sama masa. Kuma abin da ka tashi ka tsaya, Allah zai taimaka, zai taimake ka. Shine Allah yake cewa wallazina jahadu fina lanahdiyannahum subulana. Duk waɗanda suka tsaya akan al'amuransu na alheri ko akan aikinmu, to lallai za mu nuna musu hanyoyinmu na alheri. To shi sa mutum ya dogara ga Allah. Shi ne Annabi kuma yake cewa babu abincin da ya kai wanda aikinka ya samu maka shi. Shi ne ke cewa Annabi Dawud alaihi salam ya kasance yana cin abinci ne daga ainihin sana'arsa ta ƙira. To kuma shi ne darajar mutum, kowa a san shi da sana'arsa.
Aikinsa. Na'am. To Malam, a gurguje, tambaya ta 11 take cewa me yasa Musulunci yake son mutum ya dogara da kansa maimakon ya je yana bambaɗanci ko bara ko kuma wasu hanyoyi dai ba su dace ba wanda Musulunci bai amince da su ba wajen neman abinci?
Shi ne wannan abin nan da muka faɗa ya cewa al-istighna anin nas matlubun shar'an. Wato gujewa dogaro da mutane abu ne wanda shari'a ke ƙarfafa. Wato mutum ya zamanto yana dogaro da kansa. To shi ne darajar mutum. Kuma akwai ƙa'idar da ke cewa wai hifzul karamat. Hifzul karamati min maqasid shari'a. Wato kare darajar mutum yana daga cikin manufofi abin da shari'a ke so ko manufofin shari'a. Ka kare darajarka, ka tsaya a kan sana'arka, ka jajirce. Wanda yake ya zama kamar me ake cewa abin nan, ruwan aski a cikin al'umma.
Mutane ana raina sana'a. Abin wasu ake duba.
Ake kalla.
Abin da kake duba na wani kuma shi ba baka zai ba. Kaga ko gwanda ka dogara ga Allah, ka tashi ka tsaya, kai ma Allah ya taimake ka, tunda kowa Allah shine yake bashi.
Da daman ba wayo ko dabara ce ta mutum take sawa ya zama mai arziki ko ya zama malami ko ya zama waye ko ya zama waye.
Zalika fadlullah yutihi man yasha. Amma fa iza azamta fatawakkal ala Allah. Sabida shine maganar da muka yi daga baya. Malam Isa Rabi'u, Allah ya masa rahama, yake cewa idan aka yi iza waƙa su kuma ƙafa.
a haɗa
Ka tashi ka tafi kasuwa.
Na'am. To a malam, je ga tambayar mu ta 12 take cewa ta yaya gaskiya da amana a kasuwanci yake ɗaga matsayi ko darajar mutum a addini?
Attajir saduq ma nabiyyi, haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce attajiri mai gaskiya yana tare da annaba. Wato ita gaskiya da amana tana ɗaukaka darajar kowa. Yau mutum ko ba shi da imani, in yana tsare amanan mutane, mutane za su karkata zuwa gare shi, wanda yake yanzu yana karanci. To kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa la dina liman la amana lahu. Dan baka da amana, to baka da addini.
Na'am, gabaki ɗaya ma.
Eh, idan baka da amana baka da addini. Wahalar banza kake. Idan kai sana'a ka kawai ka cutar da mutane, ka ci amanan mutane, ka ha'inci mutane, wahalar banza kake. Saboda ita shari'a ai ta zo ne ta daidaita rayuwar mutane, su inganta rayuwarsu a tsakankaninsu. Allah baya rayuwa da mu, amma yana son mai rayuwa mai kyau. Shi sa ya aiko mana da saƙo. Wa ma anzala alaikum alkitaba wal hikma ya'izukum bi. Gargaɗin mu yake yi da wannan littafi da aka aiko mana da hukunce hukunce, saboda mu zamanto mutanen kirki. Mutumin kirki kowa na jin daɗin mu'amala da shi. To yanzu wannan rayuwar da ta ta'azzara, ai saboda ƙarancin tarbiyya ne duk ya kawo muke ciki, kuma kowa wahala yake sha. To rayuwa babu kwanciyar hankali, ina rayuwa?
Babu.
Eh? Falyabudu rabb hadha albayt allazi at'amahum min ju'in wa amanahum min
khawf.
To kaga idan ba ƙoshi ba kuma ana rayuwa cikin tsoro, to ina rayuwa? Babu kwanciyar hankali, ba aminci a rayuwa.
Gaskiya.
Na'am.
Na'am. To a tambayar mu ta 13, malam, take cewa ta yaya niyya ke sanya aiki na yau da kullum ya zama ibada?
Innamal a'malu binniyat.
Na'am.
Wa innama likulli imrin Ma nawa.
ma nawa.
Wal umur bi maqasidiha. A wannan hadisin na cewa wato shi ana hukunta ayyuka ne da niyyar da aka gabatar da su.
Na'am.
To shi sa mutum kowa ya gyara aniyarsa wajen nema. Ka fita na kan ka nemi dukiya ko arziki ko kuma hanyar ka ta neman halal ta zamanto ba ta ƙuntata wa mutane ba ce. Saboda mutum yana da haƙƙi. To kuma yanzu ibada ai ba wasa ba ce. Wala tattakhizu ayatullahi huzwa. Kada mu maida ainihin wato hukunce-hukuncen Ubangiji ya zamanto abin wato ba'a a tsakaninmu, abin wasanni. Kai ka ce kai musulmi ne, ka yarda da Allah, ka yarda. Afatu'minuna bi ba'dil kitabi wa takfuruna bi ba'd? Fama jaza'u man yaf'al zalika illa khizyun fil hayati dunya. To kaga muna ciki. Muna cikin wannan wulakancin.
da tijara. Ga mu yanzu a ƙasar nan, maganar da ake yi, mu ne masu rinjaye, amma kuma mu muka fi tijara a ƙasar, muka fi kowa talauci, mu muka fi kowa mai rashin ilimi, mu muka fi kowa rashin tsaro. Me ya kawo wannan? Sabida allazina nasullah fa ansahum anfusahum. Mun manta da Allah, ya mantar da mu kawunanmu. Dubi daraja irin ta addini da Allah ya yi wa Bahaushe. Ya zamanto a nan sashin namu, Afirka ta Yamma, babu wani yare da ya kai yaren Hausa yaɗo, saboda me? Amintar da mutane suka yi da Bahaushe da addininsa har suka karɓi yarensa. Shi ya kawo yau kake jin Hausa ko ta ina. Ka ji a BBC, a ce Kamaru, a ce Ghana, a ce ina ne Salo, a ce Chad, ina ne Sudan. Shine kakata take cewa wai Bahaushe na Fatsima duma mai kai 'ya'ya nesa. To ana ko'ina saboda wannan amincin da aka yi wa Bahaushe. Amma yanzu sai ya yi watsi da darajar da Allah ya bashi, Allah ya mantar da shi kansa. To kaji.
To tambayar mu ta 14, malam, take cewa ta yaya mutum zai iya samun lada a aikinsa na yau da kullum?
Shine ya inganta ainihin wato niyyarsa. Ya zamanto kana kyautatawa. Inna Allah kataba al-ihsana ala kulli shay. Kamar yadda hadisi ke koyarwa. Wato shine kuma wannan a cikin hadisul qudsi, al-ihsan an ta'budu Allah ka'annaka tarahu, fa in lam takun tara fa innahu yarak. To shine ya zamanto mutum kana kyautatawa a cikin sana'arka, a cikin mu'amalarka. To shine to zaka samu yanzu misali, in ka je gari irin Kano misali, sai ka tarar da kasuwanci kusan yanzu rabinsa ko kuma akwai muhimmai na kasuwanci wanda suke ba hannun mutanen mu suke ba, ba sa yiwuwa sai ta hanyar Kano dai garin kowa ce. Amma za ka so yau a ce naka ne a sawun gaba. Yanzu a ce misali kasuwar Sabon Gari, France Road, sai ka samu gaba ɗaya mu'amalar kasuwanci za ka samu ka ga mutanen mu sai dai dako. Su ake sayan kayan? Mutanenmu ne ke siya. To me yasa kuma ba sa siya irin gurin mutanenmu? Saboda aminci ya yi ƙaranci. Ko nan garin za ka lura, zai ka samu nan garin ma ba maganar mu ma gaba ɗaya a nan garin. To amma 'yan kaɗan ɗin ma da ke kasuwanci, sai ka ga ba sa kwatanta Adalci.
adalci. Gaskiya.
To gani ga wani kuma ai ya rishi wani tsoron Allah.
To amma malam, tambayar mu ta 15 take cewa ta yaya musulmai suke bayyana cewa neman arziki ya zama wajibi a wasu lokuta? Sau da yawa ka san musulmai sukan wajabta neman arziki saboda rayuwar yau da kullum ko kuma hangen nesa, za ka yi aure, za ka tara iyali, za ka yi kaza, za ka yi kaza.
Shine ma la yatimmu wajib illa bihi fa huwa wajib. Duk wani abin da wajibi ba zai yiwu ba sai da shi, shi ma zama wajibi. Yanzu misali, yanzu ai Allah yana cewa fa idza qudiyatis sala fantashiru fil ard wabtagu min fadlillah. Ai kaga wato umarni ne mutane su fita su nema. Sabida me? Cin abinci wajibi ne domin a rayu. To ka ko ga dole ka je ka nemo wannan abincin da zaka ci. To shi sa yaudarar kai ne ka ce wai ka dogara ga Allah, saboda Ba sunnan Allah ba ne ya saukar da abinci, ko da yake an taɓa yi wa Bani Isra'ila da suka shiga wani hali. To kaga ba abu ne da yake faruwa yau da kullum, sai ta hanyar mu'jiza. To kaga dole sai ka fita ka nema. To kuma shine darajar mutum. Sana'a ita ce darajar mutum. Duk wanda ba shi da sana'a ba shi da daraja. To da me ake aure? Sai da sana'a. Akwai gidan da zaka je ka ce wa wasu, ka je abin da za a fara tambayar ka
Me sana'arka?
A tambayi gidanku, a tambayi. To shine zaka iya kula da kanka kuma ka kula da wani.
To a tambayar mu ta 15, ta 16, malam, take bayyana cewa ta yaya shari'ar Musulunci ke tsara abin da ya halatta da abin da ya haramta a harkar kasuwanci?
Wa halallahu al-bai'a wa harrama riba. Shi kuma wato ma buniya alal haram fa huwa batil. Duk abin da aka gina shi a kan haram, kaga abu ne wanda yake ɓatacce. Allah yana kulu min tayyibati ma razaqnakum. Allah yana cewa ku ci daga abubuwa kyawawa da muka azurta ku da shi. To shi sa lallai lallai shi kuma wato ainihin abin da Allah ya haramta, ai kaga shine haram, wanda kuma ya halalta shine Halal.
halal.
To kaga su ko umarni ne na Allah da ya zamanto mun nemi halal, saboda me? Allah yana shafe albarkar haram kuma yana ɗabbaka ainihin ko yana haɓaka ainihin halal. Wannan yana da albarka, wannan ba shi da albarka. Wannan zai kai ka aljanna, wannan kuma zai kai ka wuta.
Ita, na'am.
Allah kuma na cewa ku anfusakum wa ahlikum
nara. Na'am. To a malam, tambayar mu ta 17 take cewa ta yaya dogaro da Allah ke tafiya tare da aiki ko kuma da yin aiki?
Wato ai fa iza azamta fatawakkal ala Allah.
Na'am.
Dole ba ko dabba ba ta kwanciya ta ce ta dogara ga Allah ya kawo mata abinci. Fita take ta nema. To ka koga mutum shine ya fi cancanta da ya fita ya nema. Shi sa lalaci ba shi da shine Hausa ke cewa wai ƙiuya ba ta haihuwan ɗa mai ido sai makaho. To duk wani abin da kake nema ta hanyar samu ne zaka cin masa. Duk wasu buƙatu ta hanyar samu, ta hanyar nema ne da samu zaka iya gudanar da su. To ka koga dole sai ka tashi ka nema.
Na'am. To a tambayar mu ta 18, malam, take bayyana cewa shin mutum zai iya zama mai arziki ba tare da ya kalli wasu ƙyale-ƙyale na abin duniya da sauransu ba?
Zuyyina linnasu hubbu shahawati min an-nisa'i wal banina wal qanatir al muqantarati min adh-dhahabi wal fiddati wal khayl al musawwamati wal an'am wal harth. Wato in ka lura ko kuma ayar Qur'an tana cewa wannan kalla innal insana la yatgha an ra'ahu istaghna.
Istaghna.
Wato mutum yakan ƙetare iyaka idan ya ga an wadata shi. To shine, amma duk da shi ai ana samun nagargar, ana samun nagari. Allah yana cewa allazina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiqun. Ko waɗanda suke infaq, suke ciyarwa, allazina yutuna ma ataw wa qulubuhum wajilat annahum ila rabbihim raji'un. Waɗanda suke ciyar da abin da suke ciyarwa, wa qulubuhum wajila, duk da haka zukatansu ba su samu nutsuwa ba Da kwanciyar hankali ba.
da kwanciyar hankali.
Sabida me?
Wannan ya samu karɓuwa a gun Allah ko bai samu karɓuwa ba a gun Allah ba. Saboda me? La yus'alu amma yaf'al wa hum yus'alun. To annahum sun san cewa ga ubangijinsu za su koma domin sakamako. To kaga Allah kuma ya ce alladhina yunfiquna fi sarra'i wad dharra ya ayyuhal ladhina amanu anfiqu mimma ja'alnakum mustakhlifina fi. Ku ciyar daga abinda muka sanya ku mayau a kansa. Wato kafin ka akwai dukiya wanda Allah ya baiwa su. Yau sai ya zamanto yau kai ka maye gurbin su. Yau yanzu ina kakannin Dangote? Ba sa nan. Shi ya maye gurbin su. To shi sa kai abin da aka baka yau, inda yake dukiya da kake cewa naka ne, na Allah ne. Manaja, kai manaja ne na wannan dukiyar. Yau idan Allah ya sa a cikin dukiyarka ka mallaki gida, to kaga Allah ya ɗauke maka haya kenan har matsawar rayuwa. Idan ka siyi mota kuma, an ɗauke maka mai biyan kuɗin mota.
Zirga-zirga.
To duk wannan abu ne na wani lokaci. Haka koma ga Allah.
To a tambayar mu ta 19, malam take bayyana cewa ko ta 19 ko? Na'am, take bayyana cewa waɗanne matsaloli ne ke hana mutane neman halak a wannan zamani da muke ciki?
Zuciya ya yi yawa. Da kuma ainihin wato wata irin rayuwar da ake yi wacce wato ta yaudara.
Na'am. Maybe ma da gaggawar son tara abin duniya.
Eh, baya ga haka kuma, yanzu misali irin rayuwar da ake yi, sai ka ga ainihin mutane suna cikin ƙuncin rayuwa sabida me? Ainihin abubuwan da ake ba su na albashi ma, kai ka san ba zai wadace su ba. Yanzu nawa ake biyan kuɗin mota? Nawa ake biyan kuɗin gida? Nawa ake sayan abinci?
Ƙwarai kuwa.
To shi sa wani lokacin ka yi wa mutane uzuri. Amma duk da shi dai, wa ma ubarri'u nafsi, duk da shi mutane su taka tsantsan, ko ba gaskiya ba, amma rayuwar ce ta ta'azzara. Ta ta'azzara. Sai ila ma rahima rabbi, sai wanda Allah ya yi wa rahama. Rayuwa ta dole ka yi wa mutane, amma wannan ba dalili ba ne na mutum ya zama, kaga wato shi harka ta lamari na cin hanci, na almundahana, na abin nan zamba cikin aminci, su ne dai abin da muka ambata. Da kuma ainihin wato ƙyale-ƙyale na rayuwa. Kai dole sai ka burge. Sai ka ba ka da gashin wacce ka ce sai ka yi
Ka ce sai ka yi kitson wance.
To kaga wannan fitina ce wato mutane ke jawo wa Kansu.
kansu.
Duk da cewa dai rayuwa dai kowa, duk wani mai hankali ya san mutane suna cikin wahalhalu na rayuwa.
Na'am. To tambaya ta 20, wacce ita ce ta ƙarshe, malam take bayyana cewa ta yaya musulunci zai tabbatar da cewa kuɗin mutum, ko kuma ta yaya musulmai za su tabbatar da cewa kuɗinsu na halak ne duk da wahalhalun rayuwa da ake ciki a yanzu?
Sabida wato sai dai mutum ya iya ƙoƙarinsa.
Na'am.
Saboda inna nafsa la'ammaratun bisu. Zuciya tana karkata ne ga son kanta. Wa uhdaratil anfusu shuh. Haka Allah ya ce. Duk da shi wato ran mutum abin da yake raya masa shine ne ya so kansa. To haka abin nan wato.
To, masha Allah. To masu kallo da sauraron mu, da wannan shawarwari ko kuma tambihi da malam ne ya yi, muka kawo ƙarshen shirin na shari'a da rayuwa na wannan mako. Yanzu a madadin shi malam ɗin Dr. Abdulsamad Filin Bugu da ya amsa mana waɗannan tambayoyi masu mahimmanci, Sai kuma hukumar gudanarwa ta gidan talabijin na Tozali TV International da ke nan babban birnin tarayya Abuja da ta ɗauki nauyin kawo muku shirin. Ni da na shirya shirin na gabatar, sunana Saifuddin Lawan Maɗaci, tare da wanda ya sarrafa na'ura, wato Abdulhadi Turaki Aliyu, sai kuma Abubakar Hussein Kidan Danda ya tace shirin, nake cewa mu kasance da ku a wani makon da yardar Allah.
Tozali TV, idon ku a ko'ina.